Wa alaqatu Ali ma ahlul bait, ko kuma alaqatu Ali ma sa'ir sahaba, ko kuma alaqatu sahaba ma ahlul bait. Wannan mawdu'in na gabatar a Abuja, sai limamin Banet Plaza sai ce dan Allah in yi haƙuri in ƙara kwana in yi wannan, dan da larabci na yi ta. Sai ce in tsaya in ƙara kwana in yi ta da Hausa a masallacinsu bayan magariba. Da na zo ina yi, sai na fahimci al'umma ga baki ɗaya ba a san Shi'a ba, labari dai kawai muke ji. Na biyu kuma, har wani ke ce min, yanzu malam, a ce a duniya babu garin Islama da ke da nuclear weapons, makaman dangi, sai Iran. Babu wata daula mai ƙarfi da ake ji da sai Iran. Babu kaza, babu kaza. Yanzu malam, idan muka daina alaka da ita, gashi muna yi da America, gashi muna da Russia, ashe ba cuta bace a kanmu? Na ce to alaƙar mu da Russia da ta sayan kaya ce, ba ta addini bace. Alaƙar mu da America sayan kaya ce, ba ta addini bace. Kuma ka taɓa jin a duniya Iran sun taɓa yaƙar wata ƙasa da bata yi imani da Allah ba? Babu a tarihi, babu. Ka taɓa jin Iran sun taɓa murguɗe wani mutumi da ya yi kasassaɓa ko ya sanya wa musulunci tarnaki? Babu a musulunci, babu. To na tuna wani sima da muka a Senegal, wani bawan Allah sai yake cewa kafaka bi shi'a an tu'arrifa nasa manhum. Ya ishe da shi'a kawai gama jama'a mai shi'a, kar ka ce komai, gaya ma al'umma idan ka zo ciki, kamar yadda abin da Malam Khamis yayi, da abin da Malam Salisu mai niqabi yayi, da abin da Malam Murtala suka yi, jazakumullahu khair, cewa suka yi gata kawai. Yanzu a nan in dai ba mahaukaci ba ne kai ka fita, gobe ka ƙara zagin sahabbai saboda Allah. Wa'annan sahabban da ake magana, yan uwa, ƙoƙari ake a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, sai aka dan ɓoye daga baya. Kamar mutum nake da malami, malami kai ke da almajirai, almajirin sai aka samu cikin su akwai dan sholi, akwai dan kaza, akwai dan kaza, sai aka ce adu yan iska ne, haka suke dama can. Waye koya musu kenan? Malamin su ya koya musu. Idan ana so a kaskantar da kai, a aibanta ka, sai a ce ayo, a cikin matan shi ma akwai lamisa alati la tarudda lamis, wadda ba ta mai da hannu inda an kira shi da taho. To me ake so a ce maka? So ake a ce kai cikin iyalanka akwai mazinata. Wannan shine abin da aka yi ta yi. An yi taron musulmin duniya a Darul Hadith a Maka ne, an gayyace ni. To an ce musulmai duka hada in shi'an a ciki. Sai na zauna ne, ko dai in ce na sa'a ko na rashin ta, kusa da ni ashe dan shi'a ne. Sai muna magana, sai yake cewa kaga da Ahlus Sunna sun yadda da tun mun gama da Amerika. Sai ce ashe kai shi'a ne? Ce ai shi'a. Ce to ai mu a garin mu an ce kuna zagin sahabbai. Sai ce wallahi ba mu ba ne, Qur'ani ya zage su. Sai ce wato na gode, ina wurin yake? Ya ce ba Allah ya ce wa min ahlil Madinati maradu ala nifaqi ba? Sai ce ƙwarai da gaske Allah ne ya ce. To mu ƙara gaba ayan mu ce. Sai ya ce a mu tsaya nan. Na ce a mu je gaba. Yana matsaya, ina mu je gaba, har dai jama'ar musu suka fara gane cewa za mu yi rikici, kuma ana taro. Sai na ce Allah cewa la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Idan manzon tsira farin jaka da dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam bai san su ba, kai ya kai san su? Sai shiru, shi ai ya san ma ba zan gane ba. Ɗan uwa, sahabban da ake magana nan, bayan Allah, bayan Allah nan, babu ɗaya daga cikin ahalus sunna da ya ce sahabbai masumai ne ɗaiɗaikun su, babu. Yayi da suna iya kuskure, suna iya samun daidai, amma umuman su yi taro ga baki ɗayansu akan kuskure a zamanin su matsayin al'umma ba zai yi ba. Saboda Alƙur'ani ya tabbatar mana al'umma musulma ma'ana ma'suma ce. Wa man yashaqi rasulun min ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Sabilil mu'minin a nan ma'ana hanya ce ma'suma. Ɗaya na biyu, wa'annan mutane sahabbai, in ka ɗauka sun yi kuskure, kai ɗan bakin ruwa, to sai Ubangiji sai ya ce ya yafe musu. Ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar. Kalmar muhajirin, duk wanda ya kaura daga Makka ya tare a Madina muhajir ne, yana ciki. Abubakar na ciki, Umar na ciki, waye ke ciki? Riƙe kayanka. Muna gane ko? Ku cire min Abubakar da Umar daga ciki bi nassin min kitabillah. Muna ganewa? Yace wal ansar.
Duk suna ciki. Sannan Allah ta'ala shi ƙara cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka. Ɗaya sai aka ce ai munafikai ne. Wai ina ne wurin munafinci? Ina ne munafinci ke zama? Ba zuciya ba ne? To in nan ne, saboda sanin Allah ta'ala ya kware, Allah masani ne akan zukatansu, ya ce wa alima mafi, ya san me ke cikin zukatan, bina ala hadha radiya bihim. Ya san in ma munafikan, to munafikan ne a wurin Allah ya yarda da su. Muna gane wannan? Ba wannan kaɗai ba, Alqur'ani ka cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar alladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhum a'adda Allahu lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Babu min nan ma ya ce ya yarda. Ibn Kasir sai ya tsokace ana kyakkyawa, ko ma gida ka duba aya ta 100 da wani abu a cikin Ibn Kasir, ya ce babu jama'a dolaye wawaye kamar masu fushi da wanda Allah ke so. Babu sakare a duniya kana fushi da wanda Allah ke so. Allah ya ce nawa ne, ina son su, ka ce ni ban yadda ba wallahi. To ba ka yadda ba za a yi? Ni wallahi ban yadda ba. To ya za a yi yanzu? Ni Allah kar ka yadda da su. Haka Ibn Kasir ya ce saboda ka al'umma ne wanda zukatan suna kifa ne, zukatansu a kifa suke, ba sa budewa. Ƙarshe sai ya ce wanda yake inkarin wa'inda Allah ke so, anna lahu imanu bil Qur'an. Wanda yake inkarin wa'inda Allah ke so, ya za a yi da kuma da Qur'ani? Ko ma cikin Jami'ar Qurtubi, Aljami' fi Ahkam al-Qur'an, Imam al-Qurtubi, duba cikin Tauba da ya yau inda yake cewa in la tansuruhu faqad nasarahu Allah idh me akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini fil ghari idh yaqulu liman sahibi. Alqur'ani ya ce Abubakar abokinsa ne, kowa ya yarda. Wai ban so in kawo hadisai ne don kuna iya cewa da ifi ne, to na kare shi huta. Alqur'ani da ifi ne ku faɗa. Su yake dan ta cewa a'a kawai ci ake mata, Aisha ce. Sai Alqur'ani ya ce wa azwajuhu ummahatuwa. Sai na ce idan dai kai mumini ne dan Shi'a, ka'ida ka imani, to Aisha radhiyallahu anha uwarka ce. In ko baka yadda ba, to ka sa kafa ka runguji Alqur'ani. Gobe kiyama yakunu bainaka wa bainallahi liqa. Bayin Allah abin da yawa Qur'ani nake kawo muku. Allah ta'ala ya aminta da su, ya ce nashi ne, ya yadda, ya yi kaza. In kace to ai Umar dan Khattab ya yi kaza, ka ce yana cikin wayanda Allah ya ce ya aminta don sun yi mubaya'a ƙarƙashin bishiya. Yana cikin wayanda Allah ta'ala ya ce ya yafe musu dan shi muhajir ne. Me za ka ce? A'a ban yadda ba. To kawo aya daga Alqur'ani wanda ke garinmu, ka cire sunan Umar da Abubakar. Muna jiran ka daga nan zuwa bayan shekara 13 idan Allah ya rubuta mana rayuwa, ka kawo wurin sai mu gani. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci, Allah ya jagoranci. Ɗan uwa, ina ƙara kira irin wannan madarori a haɗa wa mata irinta, a yi wa mata irinta a fili kyakkyawa ƙato. Wannan masallaci Allah ya mai albarka, Allah ya mai albarka. Wa'inda suka haɗa wannan muhadara Allah ya musu albarka. Malaman suka ba da gudunmawa, ni kam ɗan yaro karansu ne. Ubangiji ta Allah ya musu albarka, Allah ya musu jagoranci, ya mai da kowa gidan shi lafiya, ya albarkace mu da abin da muke so, ya kuma cire mana kyama ko soyayya daga barna kowace iri ce. Ibn Taymiyya ya ce mutum mai hankali bai taba kafa hujja da Alqur'ani sunna akan barna, ba zai yiwu ba. Ashe in ya kafa hujja da Qur'ani sunna to mahaukaci ne. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
To, Allah ya sa ne ma ya cimma samu. Wato duk turakun da ne amfani da su na datsa malam sai da ya karya. Na ba da uzurin rashin lafiya, eh, na ba da uzurinsa, amma dai kun ga abin da ya faru. Takaddan ma da zan bayar sai na ba uba na malami na, sai kuma malami mai da kayan shi. To idan ana babbakan giwa ba a jin kaurin bera, da aka sai na haƙura. A yan musulmi, za mu je a gurguje mu kira ɗaya daga cikin malamai shi ma, wato Malam Abubakar Sadiq Doka. Sai dai za mu ba ku haƙuri kaɗan, yanayi ɗan saɓa mai yanayi kaɗan, duk da na san ba saɓawan ba ne. Akwai su da dama ‘yan uwa da sukan zo ba sa jin Hausa gaskiya galibi, ko daga nesa sukan ƙorafi, me yasa In an tashi abu sai a zama kamar ana nuna ƙabilanci, Hausa, Hausa, Hausa kaɗai. Duk da muna duba yanayin wanda suka fi yawa ne a ciki, ba don muna nuna fifikon yaren akan wanda ba shi suke amfani da shi ba. Da haka nan, insha Allah, we want to use this opportunity to give chance to one of our scholars in person of Malam Abubakar Doka to come forward and deliver his own taliq in English language for the benefit of our brothers that their language, they are not Hausa by tribe, inshallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى الدين، وبعد، فالسلام عليكم my brothers in Islam. Alhamdulillah, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for making this gathering a successful one in which our erudite and famous scholars are invited to give lectures in order to enlighten some of our ignorant Muslims that are ignorant of the sect of Shia. We thank Allah subhanahu wa ta'ala that has spared our lives to this day, being the 9th of Safar, the migration of the Prophet, may the peace and blessing of Allah be upon him, from Mecca to Medina, being 1435 years, which coincides with the Gregorian calendar today being the 12th of December 2013. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for this great favor. Well, I wouldn't want to take much of your time, but as you might have heard, our first scholar that had given his lit paper, that is Sheikh Hamis Al-Misri, may Allah reward him abundantly with Al-Jannah. He has spoken everything about Shia. He has told us the genesis behind the treachery or the evil plan that has been organized in order to kill Hussein. He has told us about his childbirth, in other words, the date of his birth, where he was born, and all what had happened, down to the stage that he was killed. By who? By the Shiites, not by the Ahlul Sunnah. Not by the Ahlul Sunnah. It is the Shiites. So it should be a fallacious statement. It's a foolish statement for those who must have killed one of our Islamic predecessors to still come back and start sorrowing, showing some sadness upon his death, whereas they were the killers. And Allah subhanahu wa ta'ala is aware of them. So really, Shiite is not a religion based on the teachings of the Quran and the Sunnah. It is another religion entirely based on the willful and wishful desires of some misleading servants of Allah the Most Exalted. So really, we must make sure that we always remote and distance ourselves from indulging into them. For it is one of their dogmatic belief that if you love them, you have faith. If you hate them, you are a kafir. That is what one of their Imam, their Imam al-Khamis, Abu Ja'far, said in the book of Al-Usul min al-Kafi, the first volume, page 188. He said, "Hubbuna imanun wa bughduna kufrun." Loving us is faith, and hating us is what? Is disbelief. And I am saying that hubbuhum nifaqun aw kufrun, walakin bughduhum imanun, inshallah. So therefore, I'm enjoining my Muslim brothers and even the sisters there at home to fear Allah subhanahu wa ta'ala and come back to the real religion of Islam based on the teachings of the Quran and the Sunnah of Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. This Shiite sect is built upon 12 Imams, Al-Ithnay Ashariya. And it is one of their dogmatic belief that anybody you hear answering the name of Imam in Shia, he knows when he is dying, and he is dying if he wills. Any Imam in Shia knows when he is dying, whether tomorrow or next tomorrow, and he is dying when he wishes. So even if Allah said he should die today, if he doesn't want to die, he will not die.
That's what they said, yes. أن الأئمة يعلمون متى يموتون ويموتون باختيار منهم. They die when they want, not when Allah wants. So even if Allah said you should die today, they will not die. And Imam Khomeini has said in his book, Al-Hukumat al-Islamiyya, what is kufr? He said, إن من ضرورية مذهبنا أنه لا ينال أحد المقامات المعنوية الروحية للأئمة حتى ملك مقرب ولا نبي مرسل، كما روي عندنا أن الأئمة كانوا أنوارا تحت ظل العرش قبل تكوين هذا العالم. He said it is one of their generally accepted principle of Shia. But all the ai-imma, all the leaders of Shia, nobody reaches their stage or their degree or their standard. Even an angel that Allah had sent, like Jibril alayhi salam, even a prophet like Muhammad sallam, they are not up to their stages. Meaning they are above them because they have uplifted and elevated Ali upon prophets. And that is why the Sahib al-Shifa, Al-Qadi Iyad, said in his book, Al-Shifa, Al-Juz al-Thani, he said, وَكَذَلِكَ نَقْطَعُ بِتَكْفِيرِ غُلَاةِ الرَّافِضَةِ فِي قَوْلِهِمْ أَنَّ عَلِيًّا أَفْضَلُ مِنَ الْأَنْبِيَاءِ. He said, we have no doubt, that's the author of Al-Shifa, that those that must have uplifted and elevated Ali upon prophets of Allah, they are kafirun. May Allah protect us. Well, there are many things to say, but because of time, and you can see Malam Umar just by my side, I think I have to draw the curtain here. I wish us all the best. Allah continue to guide us aright. And as we gather here, may Allah gather us in Jannatul Firdaus, not us here alone, even our mothers and sisters here and at large. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to guide us aright. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to make us see the light and continue to follow it until it leads us to nowhere other than the Garden of Bliss. At this juncture, I said أقول قولي هذا وأستغفر الله، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah, Malam Bakar Sadiq do mention my name. I hope I will not be offended by my fellow brothers. Inshallah, we are going to organize a very complete section for English, of English for the benefits of our brothers that are using English for their medium of communication. Da Allah za mu so mu amfani da daman nan kaɗan kafin gaba ta gaba. Ɗazu na yi kuskure wurin sanar da littafin Almadkhal ɗin nan. Akwai kalanda ɗan uwa Malam Salisu mai niƙabi yayi, wanda yake ya ƙunshi dukkan wannan ababe da ake magana a kansu, wanda kuma shi ma yana waje ana saida sa, ga taken sanan sunna sak shi'a sam. Sau da haka don kayan tauyen abu mudu, Malam Salisu, a sakan 5 wani irin takaitaccen muhimmanci na wannan abu za ka iya faɗa ma al'umma a taƙaice do Allah?
Wannan kalandan tana ɗauke da sunayen wa'inda aka kashe tare da Imam Husaini ne a Karbala, wato masu suna Abubakar da Umar da Uthman cikin 'ya'yan Aliyu da kuma Abbas, wanda duk an kashe su tare da Husaini. Amma baka ji ana faɗi, sai dai a riƙa cewa Husaini kawai, saboda yayin da aka faɗi akwai Abubakar da Umar, za a gane cewa akwai kyakkyawan alaka tsakaninsu da wancan Abubakar ɗin. Haka nan ga Hassan, shi ma yana da ɗa Abubakar da Umar da Usman da Hamza, su ma an kashe su a Karbala tare da Husaini. Sa'annan Husainin yana da ɗa Abubakar da Umar, su ma an kashe su a Karbala. Kuma a taƙaice cewa imaman Shi'a da suke cewa guda 12, kowannensu baya tare da wato ainihin Shi'a. In ka ɗauki Aliyu Zainal Abidin, shi ma ga yana da ɗa Umar, yana da ɗa Usman, yana da ya Khadija, wanda ɗan Shi'a ko karnuka suke sa Abubakar da Umar. Sa'annan kuma akwai Muhammad, wato Muhammad Jawad, wanda yana da ya Khadija. Sa'annan akwai Ja'far Sadiq, wanda shi jikan ma Abubakar Siddiq ne, don wacce ta haife shi ita ce Ummi Farwa, Ummi Farwa yar Qasim, Qasim dan Muhammadu, Muhammadu dan Abubakar. Saboda haka shi ma yana da ɗa Abbas, yana da ya Aisha. Su masu zibla titi suna tsinewa Aisha kenan. Sai Musa Kazim, shi ma yana da ya Aisha, yana da ɗa Abbas. Sai Aliyu Rida yana da ɗa wato Umar da Hamza. Wato a taƙaice dai abubuwan wannan, wato Shi'a daban, imaman daban. Duk mai so sai ya samu a waje wurin yan agaji. Nan kuma auratayyan da ke tsakanin sahabbai ne da Ahlul Baiti da 'ya'ya da jikoki bayan Karbala.
Ai malam zai karar da daɗin matan sai hana ku siya.
Saboda haka nan shi ma kar ku jawo shi, naku nema a waje, farashin shi ba zai gagara ba. A ku yi haƙuri, akwai doka na mashin mun sani, kuma mun hana kowa ɗauki mashin ɗin saboda tsoron laluran sata, don muna da matuƙar yawa wurin nan. Abin yi da Allah ku yi haƙurin, Allah da minti 10 in ya yawa ko ƙasa da haka komai ina fatan ya zama an karkare shi. Yawwa, ga sallah ma da za a yi, da Allah ku yi haƙuri, muna sane da halin da ake ci, da Allah ƙara haƙuri da mu. So da haka yana da kyau mu tsarkake niyya. Wallahi har sako an bani, wasu ta Facebook, wasu ta kaza, cewa su fa sun zo dan malam wane suna. Ya kamata ka zo don Allah ne dan uwa, don Allah ake komai. Bai kamata tsaya wani ya tsayi da kai ba, bai kamata motsa wani ya sa ka ƙara gaba ba. Ka tafi, wanda ya fi wanan da ka faɗa yana ganin ka. Wannan shine mafi alkhairin riban da zaka ci. Ina fatan mu canza niyoyinmu ko da sun kasance kishiyan haka. To na san kun sani dai Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ne, don haka kuma wallahi in haushi za ku ji sai dai ku ji haushi na minti 1 rak zai yi.
Na gaskiya ta janibin da zan yi tsokaci kuwa shine ta janibin hukuma, saboda wasu matsaloli suna tasowa. Wayannan matsalolin kuwa shine wato a duk lokacin da yanzu ahli sunna za su yi wa'azi, sai 'yan shi'a su je su kai magana a gwamnatance cewa wai za a tada hankali, wai za a zage su. To in zagi yana kawo a rigima, mu fa kar hukuma ta manta fa mutanen da muke kimanta su kima ta ƙarshe ake taɓa su ne sahabbai. Ina fata an fahimta. In dai zagi yana kawo rigima, to mu da ake zagin sahabbai mu yaƙi ya kamata a ce mun tayar, amma ba mu yi ba. Ɗazu mun yi magana da wani jami'in tsaro, na faɗa, ya ce ai ƙasar ba addini ake ba. Na ce ko ba a addini ba akwai doka ta mutunta addinan mutane ba? To mu ahli sunna ne kamar yadda aka sani, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan aqida ta sunna mu muna jin cewa ba wani mutum da yake da stumbling block da zai iya sawa ya hana ta tafiya, babu. Saboda haka wanda da yake da mukami lallaba mukaminsa ba mu hana shi ba, mu kuma ibn mu mita mu sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah ya saka da alkhairi. To ba tare da bata lokaci ba, Malam Muhammad Bello Al'adamawi Abu Subai'a. A'a, baka riƙe na kowa ba sai nashi. Tafi tafi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا تأخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba da tamanin akwai buƙatar ƙara wani abu akan abin da malamai suka faɗi, sai dai mu siffanta da sifar da Allah maɗaukakin sarki ya ce: innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihuna. Wannan ayan ta zamto mana izina, mu ɗauke ta mu ɗora ta a cikin ayyukanmu. Abinda muka ji ayoyin Alkur'ani ne da nasi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suka inganta. So ba mu da ta cewa face mu ce mun ji kuma mun yi biyayya dangane da wannan faɗin. Ka yi ƙoƙari duk wadda ka sani ɗaya daga cikin abokanka wadda ya tafi cikin wannan tafiya ta Shi'a, ka miƙa masa kaset ɗin nan kawai ya saurara, ya zama kai kuma irin jihadin kawai da muke buƙatan kai kenan. A ƙarshe, hukuma ta ƙasa, kun san an fara shiga gab da 2014 ko wadda za mu tinkari 2015. Hukuma ta ƙasa ta fito da tsari na sabanta kati na ɗan ƙasa. An yi wa ma'aikatan federal government, an fara gangarowa zuwa ga sauran gama garin al'umma. Labari da iske mu cewa ana buƙatar a yi amfani da wannan katin gurin ba da katin zaɓe, domin an tabbatar da cewa mu dai ba za mu yi wadda ake bukatan ba. Don haka za a daƙile mu ta hanyar taƙaita mana katin zaɓen da za mu samu da wannan katin ɗan ƙasa.
Da haka muna jan hankalin dukkanin wani baligi, maza ko mata, kowa ya tafi Federal Secretariat can wuraren Kawo. Akwai inuwoyin da ake yin wannan national ID card ɗin, kowa ya je ya yi shi. Mu 'yan ƙasa ne, ba 'yan Nijar ba ne. Mu fahimci wannan da kyau. Saboda haka muna da 'yanci mu yi zaɓe, kuma muna sanar da hukuma idan har katin ɗan ƙasan da ta bayar bai gamsar ba, to wallahi ba za mu lamunci wani ka'ida na cewa sai da shi za a ba da katin zaɓe ba. Ba za mu lamunci wannan ba. Idan ana buƙatar sanin asalinmu, kawai a yi 'yar tinke mana, a yi 'yar tinke a galayi daga nan Kaduna har Bayelsa, sai mun ja layi a kasa. Saboda haka ya kamata al'umma mu miƙe don girman Allah, kowa ya ba da lokacin shi, ka sadaukar da wani ne ka je ka yi wannan katin. Da fata Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu mun zo gab da ƙarshe na gaban wannan haɗuwa tamu. Da Allah ku yi haƙuri mu karkare. Abu biyu ne kaɗai. Na farkon su sanarwa ne, na biyu kuma za mu kirayi ne shugaban a yan uwa da suka haɗa wannan haɗuwa ɗin, wanda su kansu malaman da mun takaita ma, wallahi dukan ku suna da ladan ku, dan su ne jagorori ma na haɗa wannan al'amari ɗin gaba ɗaya. Ba tare da tsawaitawa ba, ina ganin waɗannan su ne ababen da zan iya hararowa. Waɗanda ne kuskure, ina fatan a yi mun afuwa a kansu. Zan kirayi ɗan uwa Malam Ibrahim Adam Kasuwan Bacci, wanda shi ya jagoranci a yan uwa da aka haɗa wannan zama, da ya rufe mana wannan zama ɗin insha Allahu, sai kuma haɗuwa ta gaba wanda Allah da za ku ji kamar ta kafafen da aka sanar da ku insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, muna godiya ga Allah matuƙa gaya da ya ba mu iko da damar ganin wannan muhadara ta gudana cikin yadda Allah ya so ta gudana, alhamdulillahi. Wata abin da ya sa muka fara shirya wannan muhadarar, wani wa'azi ne da wasu 'yan uwa suka yi tara mu suka yi mana akan abin da muke gabatarwa kamar shekara 15 ko 20 baya na makon sunna a wannan garin Kaduna ɗin nan, da kuma irin gwagwarmayar da matasa suka riƙa yi, da kuma baccin da muka yi, ko ma watakila mutuwar har ya jawo dalilin da a yau a garin Kaduna har ake iya ɗaukar makara a sanya mata likafani, a tsira mata masu, a zo a aje a gaban al'umma ana ce musu gawar jikan manzon Allah ne wannan, kuma ahalus sunna ne suka kashe shi. Wannan an yi a cikin garin Kaduna mun gani, ko ba gaskiya ko ba ba? Sai a yi wasu mutane da alkyabba da rawani da saje da gemu da kwalbar giya a hannu da kuma takobi da bulala, suna ihu suna cewa su ne jikokinsu Sayyidina Mu'awiya radiyallahu ta'ala anhu da su irin Yazid bin Mu'awiya, Allah ya ƙara mashi yarda, da dai sauransu, su ne suka yi abin da suka yi, mulki daɗi kaza kaza da sauran irin waɗannan abubuwa. Wayannan abubuwan a cikin garin Kaduna aka yi duka, an ɗauka a bidiyo cassette, duka an ɗauki wayannan abubuwa. Amma wai wayannan ba su tada hankali ba sai lokacin da aka ce a taru a masallaci ɗakin Allah. Duk ahlus sunna in za su yi taro masallaci suke yi. A masallaci muka yi taron mu, muka ce to kuma bari in gaya muku shine wannan na farko ne, daga nan zuwa sati 3 za mu irin wannan taron a Kaduna North Local Government in Allah ya yarda. Za mu kuma yi taron gangamin matanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya Abubakar, masoya Umar, masoya Usman, masoya Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, masoya Hassan da Hussein, jikokin manzan Allah, za su yi taro, malamanmu su yi mana bayani gamsashe daga Alkur'ani da sunna akan abin da Allah ya ɗora mana. Mu a ahlus sunna mun yadda wanda bai san manzan Allah ma ba musulmi ba ne ba. Mu duk ahlus sunna mun yarda da wannan. Haka nan wanda duk bai san Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, baya san ainihin Hassan da Husaini, wannan mutumin naƙisi ne a imaninsa. To don haka ko in Allah ya yarda za mu ci gaba, kuma shekara mai zuwa, shekarar nake nihi wadda za mu shiga ta boko, za mu dawo da gangamin da muke yi na ainihin makon sunna wanda muke yi daga Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. In Allah ya yarda za mu dawo da shi bayan shekara 15 da ba mu yi, bayan Allah ya yarda.
Za mu ci gaba da yin wannan a garin Kaduna da Zaria. Ga 'yan uwa mutanen Zaria nan da suka zo suke cewa to a Kaduna kaɗai ne za a yi wannan? A'a, har da Zaria. Wataƙila ma za mu je har da iyayen gidan zage-zage ɗin, har Kano za mu tafi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah ta'ala wannan taro ya tashi, kuma yanzu duk wanda bai alwala ba akwai minti 5 da zai je alwala don mu zo mu sallah insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. ربنا تقبل منا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.